الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 2 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 har ila yau ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Kitabut Tauhid, a yau insha Allah za mu yi darasi na 48 daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da babun la yuraddu man sa'ala billah. Da haka za mu tashi babi mai biye wannan. Mala ya ce babun, wannan babi kenan, la yus'alu bi wajhi llahi illa aljanna. Ba a roƙo a yi magiya da fuskar Allah sai dan neman aljanna. An gane ko? To na farko dai tukuna, roƙon ana nufin shi kansa Allah subhanahu wata'ala, ba ka roƙonsa kai masa magiya bi wajihi sai in aljanna za ka roƙa. Haka wasu malamai suka fassara a fassara ta farko. Saboda me? Saboda girman magiyar, to ya kamata ya zamo abin da za a roƙa shi ma ya zamo mafi girman abin nema ne. Wajhullahi ma'ana fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da fuska, fuskar da ta dace da shi. Abin nufi yana da zati kuma yana da sifa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kuma ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu. To wannan fuska ta Allah ana iya roƙon Allah da ita, ana masa magiya da kamun kafa da ita. An gane ko? Kamar yadda ya tabbata a cikin zikirorin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan yi kamun kafa da wajhullahi. Daga cikin zikirorin shiga masallaci akwai a'udhu billahi al'azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minash shaitanir rajim. Da aka hadisi manzo Allah ya tabbatarwa da Allah fuska, sannan kuma yayi tawassuli da ita wannan fuskar. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da ba a roƙo da fuskar Allah sai aljanna, ma'ana ba a roƙon mutane da fuskar Allah. In za ka roƙi ɗan uwanka wani abu, to kar kai masa magiya da fuskar Allah, domin kaɗai abin da ake roƙo a yi magiya da fuskar Allah don nemansa ita ce aljanna. To kenan wannan ya nuna ana iya yi wa mutane magiya da sunan Allah, amma ba a yin magiya da fuskar Allah wajen neman abin hannun mutane. Sai dai a yi magiya da fuskar Allah ga Allah wajen neman aljanna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah da kuke wa junan ku magiya bihi da shi. Shine kamar ka ce ba ni dan Allah, miƙo min dan Allah, bari dan Allah, yi kaza dan Allah. To a irin wannan suka ce ba a cewa ba ni dan fuskar Allah, yi dan fuskar Allah, bari dan fuskar Allah, kana mai nema a wajen wani Allah, duk da abin da zai iya ne, to amma ba za ka yi haka ba. Suka ce domin idan ka yi haka ka wulaƙantar da fuskar Allah subhanahu wata'ala, ka roƙi abin da bayi da daraja ko darajarsa ba ta kai ba ta hanyar yin magiya da abin da shine mafi ƙololuwar daraja, shine fuskar Allah subhanahu wata'ala. To dai malam ya ce la yus'alu biwajhi llahi illa aljanna, ba a roƙa da fuskar Allah ta hanyar magiya sai in aljanna ce. An Jabirin qala, daga Jabir dan Abdullahi Allah ya ƙara musu yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yus'alu biwajhi llahi illa aljannata, ba a roƙo a yi magiya da fuskar Allah sai in aljanna ake nema. Abin nufi, mutum in zai roƙi Allah sai ce, Allah, ina roƙo da fuskarka ka bani aljanna. Allahumma inni as'aluka biwajhikal karimil jannata. Allah, ina roƙonka da fuskar nan taka mai karamci ka bani aljanna. Rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan. Wannan hadisi, duk da malaman hadisi sun ce hadisin yana da rauni, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wa isnaduhu da'ifun wa fil istidlal bi hadha al-hadith ala adami jawazi nazarin min ala adami al-jawazi nazarun min wujuhi. Da ka dogaro da wannan hadisi akan haramta yin hakan na roƙon Allah wani abu da fuskarsa ba aljanna ba, ko na roƙon wani daga cikin mutane wani abu ta hanyar yi masa magiya da fuskar Allah, Sheikhul Albani ya ce akwai abin dubawa. Da aka hadisin bai inganta ba ingancin da za a kafa hujja da shi har a hana wannan abu. Sai ce daga cikin fuskokin, al'awwal annahu da'ifun la yasihu isnaduhu, hadisin bai inganta ba, sanadinsa bai tabbata ba. Fa inna fihi Sulaiman ibn Qaum ibn Mu'az, a cikin sanadinsa akwai Sulaimanu dan Qaumu dan Mu'azu, wa qad tafarrada bihi, kuma shi wannan Sulaimanu dan Qaumu dan Mu'azu ya kadaita da rawaito hadisin. Kama qala Ibn Adiy, kamar yadda Ibn Adi ya faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh. An gane ko? Thumma Az-Zahabi, hakanan Imam Az-Zahabi shi ma ya faɗa, yace wa huwa da'ifun li su'i hifdhihi, shi Sulaiman dan Qaumu yana da rauni saboda raunin hadda da yake da shi. Fala yuhtajju bihi, ba a kafa hujja da hadisin sa, ba a dogaro da shi. Walidhalika, Sheikhul Albani yace saboda haka ne ma lamma aurada As-Suyuti hadha al-haditha, yayin da Imam Suyuti ya kawo shi wannan hadisin min riwayati Abi Dawud, daga riwayar Abu Dawud, wa Diya, hakanan Diya al-Maqdisi ya kawo shi fil Mukhtara, a cikin Mukhtara, ta'aqqabahu al-muhaqqiq Abdul Rauf al-Munawi. Abdul Rauf al-Munawi sai da yayi magana a ƙarshe yake cewa bi qawlihi, yace qala fil Muhazzabi, an faɗa a cikin Muhazzab. An gane ko? Muhazzab littafi ne na mazhabar Shafi'iyya wanda Imam Nawawi ya masa sharhi, sunansa Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. To shi Al-Muhazzab din an faɗa a cikin sa fihi Sulaiman ibn Mu'az, a sanadin hadisin akwai Sulaimanu dan Mu'az, ai dan Qaumu dan Mu'az kenan. Qala Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya ce laysa bi shay, shi wannan Sulaiman ibn Qaum ibn Mu'az ba komai bane na dogaro ta fuskar hujja idan ya kadaita da ruwaya, saboda dalilin da Zahabi ya faɗa, li su'i hifzihi, yana da raunin hadda matuƙa, da haka maganarsa ba abin a dogar da ita bane ba, musamman inda tafarrudi, in ya kadaita da magana, kamar yadda abin yake a nan. Wa qala, sannan Sheikhul Albani ya ci gaba da cewa Abdul Haqq ibn al-Qattan, Abdul Haqq ibn al-Qattan ya ce da'ifun, yana da rauni. Qultu, Sheikhul Albani ya ce ni kuma nace, wa qala al-Hafiz fi Taqrib, Hafizu Ibn Hajar ya faɗa a cikin Taqrib at-Tahdhib yace sayyi'ul hifzi, yana da mummunar hadda, ma'ana haddasa ba ta da kyau. Asani, fuska ta biyu, Sheikhul Albani yace law sahha al-hadithu, da a ce hadisin ma ya inganta, lam yadulla ala ma zahaba ilaihi man ra'a adam al-jawazi, li'anna al-mutabadir minhu an-nahyu an as-su'ali bihi ta'ala shay'an min ahkami ad-dunya. Da a ce hadisin ma ya inganta, to da abin da aka faɗa ɗin ba zai zama hujja ba, domin hadisin ba haka yake nufi ba a zahiri. An gane ko? Sai ce li'annal mutabadar, domin abin da za a fara fahimta idan an karanta hadisin, Shine annahyu anis su'ali bihi ta'ala, hana roƙo da sunan Allah madaukakin sarki, shay'an, wani abu, min ahkamid duniya, na ƙyale-ƙyalen duniya, irin abin da za mu ga da yawan mutane suna yi. Mutum ya tashi a cikin mutane yayi magiyar da kamata ya a ƙarshen ta ya ce Allah ba na aljanna, amma sai kaga ya buge da roƙon wani abin da bai taka kara ya karya ba. To shi abin da hakan yake bayuwa zuwa gare shi shine wulaƙanta sunan Allah. Ka ɗauki sunan Allah a matsayin abun wasa. An gane ko? Sheikhul Albani ya ce to da haka za a fahimta ma inda hadisin ya inganta. Ya ce amma ayyus ala bihil hidaya ila alhaqi alladhi yusalu bihi ila aljanna, amma a roƙi Allah shiriya ta hanyar yi masa magiya da fuskarsa, wanda ita shiriyar ita take kai mutum zuwa ga aljanna, to ai wannan babu wanda ya hala. An gane ko? To dai kan tsawaita mana jawabi game da wannan maganganu da malamai suka kawo, hadisin bai ma inganta ba, ballantana ya zama mai hujja. Larabawa suna cewa sabbitil arsha thumma qush, ka fara gina gadan kafin kai masa me kwalliya da fenti. An gane ko? Mutum ne babu gado kuma sai ya ce zan yi masa kwalliya, to me za ka yi wa? Ka fara gina gidan kafin ka zo ka yi masa filasta. Ma'ana ka fara tabbatar da abu kafin me ka gina hukunci a kansa. To shi hadisi sai ya inganta ma sannan ake maganar abin da hadisin ya kunsa na bayani na fiƙihu da sauransu. Da haka dai wannan yana nuna ya halatta mutum ya roƙi Allah duk wani abin da yake so a wajen Allah, kuma ta hanyar yi wa Allah magiya da fuskarsa. An gane ko? Kamar yadda a hadisin da na kawo mana na addu'ar shiga masallaci da annabi yake roƙon Allah tsari da fuskarsa, ai nan ba aljanna ya roƙa ba, cai a'udhu billahi al-azimi wa biwajhihi al-karimi min ash-shaytanir rajim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Kaga nan isti'aza ce, neman tsari ne, ina neman tsari da Allah da fuskar sa mai girma da ikon nan nasa tabbatacce da daddan da bai da farau, min ash-shaytanir rajim, daga dukkan sharrin shaytan abin jefarwa. To kaga nan ai ba aljanna bace. Kaga wannan ya nuna yin hakan ya inganta, wanda shi wannan hadisi ingantacce ne, wannan kuma gashi yana da rauni. An gane ko? To wannan yana daga cikin bambancin karantarwar Ahlus sunna da wancananka. Yanzu wannan hadisin da muke karantawa da babin a cikin littafin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu ne wanda muke ji da su, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Amma gashi ya kawo hadisi, mun ce hadisin bai inganta ba saboda bincike na ilimi ya tabbatar da hadisin bai inganta ba. Kuma a cikin wannan babu zagi ga Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ko na sisin kwabo, ba wani wulakanci, saboda wannan ita ce shine ka'idar addini. Amma wancanan ka malami zai ta karkare ya shirga ƙarya kuma ba isa a ce a'a ba. To ta ya addini zai yi da haka? Shi malamin nan wahayi ake masa? Ba wahayi ake masa ba, shi ma dan adam ne kamar kowa. Yusibu wa yukhti, zai yi daidai zai iya kuskure. Yana ƙarƙashin faɗin annabi, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk dan adam zai iya kuskure. Fiyayyen ɗan adam shine wanda in yayi kuskure zai iya gane kuskurensa sai ya tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Da ka koyarwa ta Ahlus sunna, duk inda aka samu daidai daidai ake bi, ba malami ba. Tare da girmamawa ga dukkanin wani malami mai ilimi, amma hakan baya hana kuma idan yayi kuskure na ɗan adantaka sai a ce Allah ya yafe wa malam a nan, amma yayi kuskure, ba ma tare da shi. Wannan shine koyarwa ta daidai. Kaga dai ƙarshen malinta da daraja da martaba sahabban annabi, amma ko su Allah ca yayi mu ce Allah ya gafarta musu. Malamai suka ce wannan ya nuna suna da kurakurai, domin da kaji an ce ka ce Allah ya yafewa ne, to me yayi? Kuskure. Ma'ana ko sahabbai ba su wuce su yi kuskure ba, kuma ba inda Allah ya ce a bi su akan me kuskure in sun yi, a'a, sai a roƙa musu gafara sai a wuce. Laifi shine ka ce zaka zage su, a'a, sun fi ƙarfin wannan. Da ka zage su to kai ka faɗa kwata, yanzu kai ne ba mutumin ƙwarai ba. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To ina ma dai a ce sauran 'yan ɗariƙu za su dawo kan wannan ka'ida da musulunci ya ɗora mu a kai. Duk inda aka ga wani shehi ya yi kuskure, a ce to a nan dai shehu an yi tuntuɓan alƙalami, an roƙa masa gafara, za a roƙa masa gafara, amma kar a bari 'yan baya su ɗori akan wannan ɓatan da ɓarnar. An gane ko? Ballantana har ka ɗauki jingina shehin ka da annabta, ka ce annabi ne, ko ka ce shi ma yana da matsayi irin na annabta, ko shi ma ma'asumi ne, ko kai ƙarya ka ce annabi ne ya zo ya gaya masa gaba da gaba. To shi shehun naka wa ya fi? In dai annabi bai dawo gaba da gaba ya gaya wa Nana Fatima cewa ga yadda za a yi ba da Fadak, ga yadda za a yi ba bayan ya bar duniya cikin dukkan wani abu da ya shige musu duhu, to kuma sai ya dawo wani shehi? Ma'ana shi shehin ya fi Nana Fatima daraja kenan? In dai annabi bai zo wa matarsa Aisha ba bayan da ya bar duniya dan ya raba gardamarta, ya raba faɗanta da take da Sayyidina Ali, to kai kuma sai ya dawo ya zo ya samu shehin kai ya kawo masa wani abu? Ma'ana ya fi son shehin ka akan Aisha? In dai bai zo ya gaya wa Aliyu ga yadda za a yi ba lokacin da suke rigima da Aisha, suke rigima da Muawiya, bai zo ya raba musu gaddama ba, sai ya dawo wajen wani? To wannan ƙarya ne. Ba wani shehi da annabi ya dawo ya zo ya bashi labari ya ce yi kaza ko ba kaza, ko ya bashi wani zikiri, ko ya bashi wani wurdi. Duk wanda kuma ya faɗi haka, to ya yi da'awar ana wahayi bayan me? Bayan manzo Allah ya bar duniya. Wanda kuma wannan ƙarya ne, ba ƙaramar ƙarya ba kuma a cikin addinin musulunci. So da haka dai wannan hadisi hadisi ne mai rauni, ba za a dogara da shi ba. Ana iya roƙon Allah duk abin da ake so a wajen Allah, matuƙar ba abu ne wanda ya saba wa shari'a ba, wanda Allah ya ce kar ka roƙe ni wannan ba zan yi ba. Domin Allah yana da ƙa'idoji, duk da shi ne abin roƙo, shi ne mai biyan buƙata, amma akwai addu'o'in da ba a roƙonsa. Annabi Nuhu ya roƙe shi ya ce la tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake tambaya ta abin da baka da ilimi akai, inni a'izuka an takuna minal jahilin. Annabi Ibrahim ma ya ce wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin, ka gafarta wa babana yana cikin batattu. Allah ya ja kunnen sa ya ce kar ka sake, kuma ya ce kar ai koyi da Ibrahim akan wannan. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, sai ce illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka ko wa ma amliku laka min Allah min shay. Wannan ne Allah ya ce kar ai koyi da Ibrahim a nan. Kuma ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Ashe kenan akwai addu'ar da ba a yi. Shine sau da dama idan Allah ya ce ayi addu'a sai ce kuma baya son yan ta'adda, ma'ana yan ta'addan addu'a, masu addu'a wacce Allah ya hana. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yana daga cikin ta'addanci a addu'a ka ce ya Allah kar in mutu. Malamai suka ce wannan ta'addanci ne, domin Allah ya riga ya yi alkawari kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka yanzu ka zo kana cewa Allah kar in mutu, a'a sai dai Allah in yi tsawon rai, amma kar in mutu wannan bata taso ba. An gane ko? Ko kuma ka ce Allah ka bani aljanna irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan ta'addanci ne, kai ka san ƙarya ne, sama ta yaro nisa, ba za a baka wannan ba. Shi yasa sai dai ka ji sahabbai suna cewa Allah ka sa mu makwabtaci annabi a aljanna, amma mu zama masu aljanna irin tasa daidai da daidai, wannan baya yiwa. To ire-iren waɗannan shine dole mu kiyaye. Haka nan malamai suka ce mutum ya zo yana cewa Allah kar in tsufa, a'a sai dai kar in tsufa da wuri, amma kar in tsufa wannan ba zai yi ba. Domin Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Kuma ya ce wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, duk wanda muka tsawaita rayuwarsa sai mun tauye halittarsa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-aliyyul qadir. To da haka wannan yana daga cikin ta'addanci na addu'a. To in ba wannan ba, duk wani abu da kake so a wajen Allah zaka iya yi wa Allah magiya da fuskarsa, ba sai aljanna ba. Sabanin abin da wannan hadisi ya nuna, Domin hadisin bai inganta ba, ballantana a kafa hujja da shi. Shi yasa Ali Shag ya ce fal jawabu anna ma warada min zalika fa huwa fi su'ali ma yuqarribu ila al janna aw ma yamna'uhu min al a'mal allati tamna'uhu min al janna, fayakunu qad sa'ala bi wajhi Allah wa bi nuri wajhihi ma yuqarribu ila al jannati, kama fil hadith as-sahih: Allahumma inni as'aluka al janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Mala ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, annahyu an ayyus'ala bi wajhi Allahi illa ghayatal matalibi. An hana mutum ya roƙi Allah ya yi masa magiya da fuskarsa sai makurar aban nema, ita ce aljanna. To amma hadisin bai inganta ba, da haka wannan magana ta hani bata taso ba. Athaniya, mas'ala ta biyu, isbatu sifatil wajhi, tabbatarwa da Allah sifa ta fuska. Qur'ani ya tabbatar kamar yadda mun karanto ayoyi. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To haka nan kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kaga duk Qur'ani ya tabbatarwa da Allah sifa ta fuska. To da haka Allah yana da fuska, amma fuskar irin tasa ba irin ta kowa ba. Yadda shi Allah bai yi kama da kowa ba, haka sifofinsa ba su yi kama da na kowa ba, haka ayyukansa ba su yi kama da na kowa ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Ba wanda ya kama da Allah, tare da haka shi Allah mai ji ne mai gani, jinsa ba irin na kowa ba, ganinsa ma ba irin na kowa ba. Babun, malam ya ce babi kenan, ma ja'a fillau, babin da yake magana akan abin da ya zo game da kalmar lau. Lau da Hausa shine kamar ka ce da a ce, an gane ko? Lau, da a ce. A Larabci ana kiranta harfu limtina lilimtina, harfu limtina iljawab, harfun tina iljawab limtina ishart. Harafin da kaji Larabawa sun yi amfani da shi, to suna nufin abin ba zai yiwu ba. Me ya hana yiwuwarsa? Saboda sharaɗin da aka sa na sai ya cika abin zai yiwu, to sharaɗin ba zai yiwu ba. An gane ko? Amma wani lokaci tana zuwa da ma'anar harfu sharɗin ghairu jazim. An gane ko? To ita wannan lau da tana da hukunci ita ma a shari'a, a babin aƙida. Shin duk wani abu ne idan ya faru zaka ce da kaza? A'a, akwai abubuwan da ba a ce musu da, da aka mu kiyaye. An gane ko? To wannan yana daga cikin gatan musulunci. Ba wani addini da zaka samu a duniya wanda yake bi daki daki yana koyar da ma'abutansa komai kamar musulunci. Yanzu idan ka je kasuwanci, in ka je ka samu wanda ba musulmi ba, kamar Kiristoci a kasuwa, zaka ga su suka fi kowa bankaura. Saboda me? Saboda su addininsu bai koyar da su me kasuwanci ba, ko ya koyar da su amma ba ruwansu da shi. Da haka shi a wajen wanda ba musulmi ba, idan ya shiga kasuwa komai halal ne. Ya cuce ka ya ce na business, ya yi fa wannan ya ce ya business ne, ya sai da mutum ya ce business ne, ya sai da kare ya ce business ne, ya sai da abinci mai kyau business ne. Shi komai a wajensa me business ne. Babu halal babu haram. Halal kawai abin da ya shigo hannunsa, haram kuma shine abin da bai samu ba. To kaga musulunci ko ba haka yake ba. Musulunci abin da zaka siya an gaya ma, abin da ba zaka siya ba an gaya ma, ribar da zaka ci da riba duk an gaya maka komai. Hatta zaman ban ɗaki musulunci bai rage maka ba, komai sai da ya koya ma. To amma wanda ba musulmi ba, a babin aure zaka sha mamaki. Sai ka ga mutum sai ya yi shekara 20 da mace, sun haifi 'ya'ya gandara gandara kamar jirajiran samudawa, wai sai a zo kuma a ce bikinsu za a yi yanzu. To da din me aka yi? Kuma su a wajensu wannan daidai ne. To kaga shi yasa Allah ya ce kamar dabbobi suke, dabbobi ma sun fi su hankali. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. A irin hikayan nan ce ta ban dariya ta azanci da hikima.
Wata rana ɗan bunsuru ya fito kan hanya, sai bai ga abokan tafiyarsa ba, irin garken su ɗin nan, wanda a garken akwai babarsa da yarsa da ƙanwarsa da kowa dai a ciki. Shine sai ya tambayi wani ya ce, da Allah ka ga matana? Ya ce, a'a, ban ga matanka ba, sai dai na ga babarka da yayarka da ƙanwarka da. Sai ce, ka ji sha sha sha, to ai duk su ne. Kaga wannan ai ƙarshen bankaura kenan. To in dai ba rayuwa irin ta dabba ba, ina ne za a ce babu halak babu haram ba ka'ida? Ai sai rayuwar dabbobi. To musulunci ba haka ba ne. Musulunci hatta kalmomin da zaka faɗa sai ya koya maka. In kana faɗa wata kalma baka san ma'anarta ba, ko tana da ma'anar amma ma'anar mai harshen damo, mai kyau da mara kyau, sai ya hana ka, sai ya canja maka da wata. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Kuma kalmar ra'ina kalma ce mai harshen damo, tana da ma'ana mai kyau, tana da mummunan ma'ana. To Yahudawa sai su fake da mummunan ma'anar, sai su gaya wa annabi ita a fili, kai sai ka ɗauka kyakkyawan ma'anar suke nufi, amma su a zuciya mummunan suke nufi. Sai su kalli juna su fashe da dariya su yi gwalo, ma'ana sun samu dama sun zage shi cikin ruwan sanyi ba a gane ba. To shine sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Ya ku waɗanda suka yi imani, kalmar ra'ina ma duk a daina amfani da ita. Wa qulu unzurna wasma'u, ku rinka amfani da kalmar unzurna, jiramu. Kuma idan kun ce annabi ya jira ku, to wasma'u, ku kasa kunne ku saurare shi. Walil kafirina azabun alim. Shi yasa Yahudawa cikin laifin da suka yi wa Allah da wannan kalma, wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din, da kalmar ra'ina da suke gaya wa annabi, suna masu lankwasa harshen su, su faɗe ta da mummunan ma'ana da mummunan manufa, wa ta'anan fid din, da kuma sukar da suke wa addini. To da haka dai mu musulmi yan gata ne. Idan kaga musulmi yana bankaura, to jahilci ne ya ja masa ko son zuciya. Allah ka tsare mu da su. To da haka dai babin da yake bayani akan abin da ya zo game da kalmar lau, an gane ko, ana nufin abin da ya zo game da ita min alwa'id, na narko, wan nahyi anhu, da kuma hani gabaran faɗarta, inda al'umuri makruha, a yayin da abubuwan da ba a so suka faru, kalmar sa'ibi, kamar musiba, iza jara bihal qadaru, in kaddara ta riga ta gudana da ita, an gane ko, lima fihi min al-ish'ari bi adami sabri wal asa ala ma fata, saboda faɗarta yana nuna raki da kuma gazawar haƙuri bisa ga abin da Allah ya kaddara, mimma la yumkinu istidraku, abin da kuma baka isa ka hana faruwarsa ba. Da aka fal wajibu, abin da ya zama wajibi akan mutum, at-taslimu lil qadari, in kaddara ta faru ka sallama mata. Amma ka zo kana da kaza da kaza, to ka bata ladanka, ka rasa lada, kuma ka yi jayayya da Allah cikin ikonsa. Mana kana nufin ka isa ka hana Allah da ka yi kaza din? Ai ba za ka iya ba. Mala ya ce wa qaulullahi ta'ala, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙuluna law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna. Munafukai suna cewa da annabi, law kana lana min al'amri shay'un, da a ce mu ke da ragamar al'amari, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a nan ba. Ma'ana lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu aka kakkashe da yawa daga cikin sahabbai, to sai munafukai suka zagaye suna cewa dan su kashe gwiwar sauran masu imani, law kana lana min al-amri shay'un, da a ce mu ke jagoranci, da gwamnatin mu ce, da haka bai faru ba. Irin abin da zaka ji da yawa 'yan siyasa yau suna faɗa, kaddara ta faru sai wani ya fito a madadin ya taimaka wa mutane wajen haƙuri da ɗaukan kaddara sai hau da jam'iyyar kaza ce, jam'iyyar banza, jam'iyyar wofi. Ita jam'iyya ta isa ta hana Allah aikinsa ne? Jam'iyya ba ta isa ta hana Allah aikinsa ba. Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikan Madina, da farko lokacin da za a je yaƙin Uhud, annabi ya shawarci mutane, shi shawararsa shine kar a fita. To sai annabi bai ɗauki shawararsa ba, sai ya ɗauki shawarar waɗanda suka ce a fita. Da aka fita kuma sai aka samu jarabawa, sai aka kakkashe da yawa daga cikin sahabbai. Shine ya dawo yana faɗar haka, ai da magana da ya ji maganar mu da ba haka, da haka bata faru ba. To shine sai Allah ya ba su amsa da kansa, ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Ubangiji ya ce qul, ka ce da su, law kuntum fi buyutikum, koda a gidajenku kuke, idan muka kaddara muku ga wajen da za ku mutu kuma lokaci yayi, Wallahi sai kun fito da kafa ku kun kawo kanku wajen. Labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu, waɗanda muka kaddara musu mutuwar sai sun fito, ila madaji'ihim, izuwa makwantansu inda muka kaddara musu a nan za su faɗi su mutu. Ubangiji ya ce kuma mun yi haka ne waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ya gwada abin da ke zukatanku na imani a gani da gaske kuke ko ƙarya. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, kuma ya tankaɗe ya rairaye abin da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masanin abin da ke cikin zukatan bayi ne. To da haka wannan yake nuna maka idan kai iya abin da kake iyawa na riko da sababi, malamai suka ce in kaddara ta faru to ka ja bakin ka kai shiru kawai, ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya kaddara, ba mu da wani tsimi ko dabara. Amma ka zo kana da kaza da kaza, to kayi asara. Na farko, ladan da ake bawa mai haƙuri in kaddara ta same shi, kai ba za a baka ba dan kai ba kai haƙuri ba. Sannan na biyu, ya nuna kamar kana jin kana da wata dabara zaka iya gujewa kaddara, baka isa ba, ba wanda ya isa ya gujewa kaddara. Ibn Kasir ya ce la yujdi firarun min qadar, gudun kaddara baya amfani, baya amfani. Ba wani mutumin da ya taba gujewa kaddara bata same shi ba, baya yiwa, ba a gujewa kaddara. To da haka shi dan adam duk abin da ya ga yayi sai kaddara ta riga shi ta faru, to yayi saranda. An gane ko? To wannan shine abin da babin zai karantar da mu. Ga aya nan an buɗe mana kunne da ita. Mala ya ce wa qauluhu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Su ne dai munafukai da suka rinka gaya wa ƴan uwansu dan su kashe musu gwiwa bayan su sun ki fita yaƙi, kuma sai suka zo suna gaya wa waɗanda suka fita yaƙin bayan abin da ya faru ya faru, suke ce da su law ata'una ma qutilu, da sun bi abin da muka gaya musu da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su, fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. In ku din kun isa da kuke cewa in wani ya bi magana ku ba zai mutu ba, to ku ku hana kanku mutuwan mana. Yanzu wani zaka ga an ce an hana shi ya fita, sai wani tsautsayi ya same shi. To wannan hanawa taka bata isa ta hana wannan tsautsayin ba, kaddara ce ta kira shi. In daure shi kai da mari sai ya kwance ya fita. To idan kaga haka ya faru, kawai ka sallama wa kaddara, wani a kaddararsa ce ta kira shi, ba makawa sai ya tafi. Amma ka dawo kana cewa da ya bi magana ta ai da abin bai same shi ba, kai dinwa kai ma in kai ne baka isa ka hana kanka ba, bari ka hana wani. Da haka ita kaddara ta riga fata. In kaga abu bai faru ba, kaddararsa ce bata buzo ba, Allah bai kaddara shi ba. Amma in dai Allah ya kaddara abu to ba makawa. Ina fata an gane. To da haka Allah yake kawo mana laulau ɗin nan munafukai ne suka yi ta faɗa kenan dan a nuna mana yin hakan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un me munafurci. Abu ya faru ka zo kana ai da kaza, ai da kaza, to aikin munafukai ne, ka kiyaye. In ba haka ba zaka wayi gari cikin su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. An gane ko? Mala ya ce wa fi sahihi an Abi Huraira, ya zo a cikin sahihin hadisi ingantacce daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ihris ala ma yanfa'uka, kayi kwaɗayi wajen neman duk abin da ka san zai amfane ka a duniyarka ko a lahirarka. An gane ko? Ragwanci da lalaci ba ɗabi'ar mumini ba ne. Shi muminin ƙwarai a addini zaka ga ba malalaci ba ne saboda neman lahirarsa, a duniyan ma ba malalaci ba ne saboda neman me duniyarsa, saboda kowanne daga cikin biyun zai masa amfani. Da haka muminin ƙwarai, cikakken mumini, ɗabi'a daga cikin ɗabi'un imani babu lalaci a ciki, la a wajen neman duniya wala a wajen neman lahira. Ko malami ne ka gan shi solo biyo wajen neman duniyarsa, to yana da matsalar imani, ballantana gama garin mutum. Domin akwai mutumin da zaka ga dolo ne solo biyo wajen neman duniya, ya yadda da mutuwar zuciya, ya yadda da tumasanci, ya yadda da maula, ya yadda da Allah ya baku mu samu, bai da dabarun nema, kowa yana nema shi ya zauna ya yi saranda. To wannan ba daidai ba ne. Ba inda Allah ya ce dan kai malami ne ko dan kai mai addini ne kar ka fita nema, kar ka je kasuwa, kar ka yi sana'a.
Su sauran da suke zuwa, da me suka fi ka? Da me ka fi su? Duk abin da kake so su ma suna so, duk abin da suke so kai ma kana so. Kana so ka ji daɗin rayuwa, su ma suna so, to sai ka nema. Kana son kuɗi, su ma suna so, kai ma sai ka nema. To wannan shine. Amma kar mu yadda da tunanin da yake nuna ai shi mai addini bai san daɗi ba, dan a kashe maka zuciya. Makirci ne na Turawan Yamma. Asali Kiristoci aka fara yi wannan propaganda, daga baya suka waye suka ki raba addini da rayuwa. Shi mai addini ba ruwansa da duniya, da haka shi ba zai ji daɗi ba, shi ba zai sa riga mai kyau ba, shi ba zai gina gida mai kyau ba, shi ba zai yi aikin gwamnati ba, shi ba zai riƙe babban mukami ba, shi ba zai yi magana akan abin da ya shafi rayuwa ba, shi kawai mai addini ne, na Allah ne, sai a masallaci. Kiristoci aka fara yi wannan, da suka ga za a yi musu sakiyar da babu ruwa, so ake a sha su musalla, sai suka ƙi. Tunda suka waye kwa yanzu zaka ga babu fagen da ba sa shiga na rayuwa. Sai ka ji fasto gwamna, sai ka ji fasto mataimakin shugaban ƙasa, sai ka ji fasto ma yana takarar ya zama shugaban ƙasa, kuma mutanen su duk suka waye. Amma mu abin sai ya dawo cikin mu saboda sakarci da lalaci. Sai malami ya sa riga a ce in malaman nan ka ga rigar da ya sa. To wannan wani irin sakarci ne? Mutum ya nemi kuɗinsa, ya yi sana'arsa, ya ɗinka rigarsa mai kyau, sai ka ce masa rigar nan, to kai me yasa ka sa? Me bambancin ka da shi? Kawai ita rigar laifinta don ta shiga jikin malam, amma ta shiga jikinka ba laifi ba ne. Ya sa hau motar sa mai kyau, sai a ce in malaman nan, laifin kawai saboda shi malam ne ba zai hau mota mai kyau ba. Yawa ya fi kamata ma ya hau mota mai kyau in ba malam ba? Ubangiji ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Wa ya haramta jin daɗin rayuwa da arziki da Allah ya fitarwa bayi? Wa ya ce banda suwa na sai suwa ne? Ba wanda ya faɗi wannan. Shi yasa Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi rabanka na duniya kuma ka nemi rabanka na lahira, kar kai sakaci da kowanne. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Amr dan As, yake faɗa: i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan wa amal li akhiratika ka annaka tamutu gadan. Kai aiki tukuru wajen neman duniya ka da gina ta kamar ba za ka mutu ba. In an ganka kana neman duniya, a ga kana neman ta riris, irin neman wanda baya tunanin mutuwa. Wannan haka ake so. Haka in an zo an ganka kana neman lahira, shi kuma a ganka kana yi da gaske kamar wanda aka ce gobe zai mutu. To in kai haka shine ka mori rayuwa. A duniyar ka ba dolo ba ne kai, a lahirar ka kuma ba malalaci ba ne ba kai. Amma kai yadda da yan wayan a ci wai an kori kare daga gindin dinya, barayi azzaluman yan siyasa wanda suke ta ƙoƙarin sai sun kore mutanen kirki daga siyasa dan su shegantaka su yi tsiyarsu, ba wanda zai ce musu ku bari. To kar ka yadda da wannan. Idan wani ya ce maka to ai kaza kaza malami, sai ka ce malam ba dan kasa ba ne. Wani dalili ne ya baka damar kai ka nema? Wani dalili ne ya baka damar kai ka sa baki? To wani dalili ne shi kuma ya hana shi? Takamarka ba kai dan kasa ba ne, shi ba kwan haure ne? Takamarka kila kana da ilimi, shi ko ya fi ka. Takamarka kai kaza, shi ma haka ne. To dan me shi ba zai yi ba kai za ka yi? Kuma saboda tsabar wayo da rainin hankali, in ka ce malami kar ya nema, kuma wani dan iska ya zo ya nema sai ya samu, kuma dan iskan nan kuma fa zai jagoranci malami. Ba lokacin da irin masu wannan da'awar bayan sun ci mulki suka ce to mulkin mu banda gidan malam, kuma su za su zo su mulki har gidanka, su mulki kasuwarka, su mulki rumfarka, su karɓi haraji a hannunka, amma kuma sun ce kar kai magana. Haba, wannan irin rainin hankali ne. Inda idan kun zamu mulki za ku ce to mu banda malamai a cikin mulkinmu, su su kasuwarsu daban, gidajensu ba ruwanmu, ba ruwanmu da harajinsu, to shikenan. Amma matuƙar in dai da mulkin akwai malamai a ciki, za a karɓi harajinsu, za a sa doka ta yi aiki a kansu, to dole su ma 'yan ƙasa ne, suna da 'yancin su yi mai su sa baki. Domin ba inda za ga mari ga tsinka jaka, ba inda za ka karɓar mun kuɗi kuma ka ce ka in magana, ba inda za ka ce kana da iko a kaina ni kuma ban da 'yanci in ce ga yadda za a mulke ni. Wannan ba zai taɓa yiwa ba, ko a garin gaba-gaba ko a garin mahaukata. To da haka dai dole musulmi in ba su waye ba, to za a sha su musalla ƙwarai da gaske.
Musamman a ƙasar da take tamu ta mu duka, tamu ta mu duka. Muna fama da jahilan talakawa, kuma muna fama da daƙiƙan 'yan boko, sannan kuma ga 'yan tsakiya, tantiran 'yan iskan 'yan siyasa. Jahilan talakawa wanda ba su ma san inda aka dosa ba, daƙiƙan 'yan boko irin wanda suke cewa su kwamarin ne, 'yan kwamarin. Ai in kana neman daƙiƙi ka samu ɗan kwamarin, ai ka gama. Shi ɗan kwamaret shi ne wanda wai ustazin ɗan boko kenan, shi fa ba aya ba hadisi, da kwakwalwarsa kawai yake ustazancin. Idan yau ya zama ciyaman na local government, ka zo ka ce a gina masallaci, sai ce a shi adalci zai yi shi. Amma fa in kiristoci ne za su gina coci kuma zai ba su dole, su yana tsoron su. Addinin musulunci shi ya raina, shi yake wa ka'ida, al'ummarsa ita ya raina, ita yake bi wa ka'ida, amma sauran tsoronsu yake ba su yake yi. Wannan wawa ne, daƙiƙi ne, bai san ina duniyar ta dosa ba. Duk da ƙarya ne, an yi walƙiya an gansu. Ya ga yana kwamarar kwamarar da ɗan wuyansa kamar mariƙin lema, amma da ya samu dama shi ma sai ya sake. Ku yake wa kwamarar ɗin, shi ban da shi a cikin kwamarancin. Wannan sakarci ne. Ba yadda ustazanci zai yi babu qala Allahu qala rasulu, ba yadda za a ka iya gudanar da rayuwa ba bisa ga hasken littafin Allah da sunnar manzo Allah ba. In ka ce wayanka ne kadai zai nuna ma daidai, to daƙiƙi zaka zama, dolo zaka zama, sai ai ta cutar al'ummarka ko kai ta cutar ta kai da kanka baka sani ba. Amma kai kana ganin wai wani tsantseni kake, wai wani bin Allah kake a haka. A ka'ida ta gwamnatin Najeriya, ta mulkin Najeriya, me yasa ake karɓa karɓa? Duk da karɓa karɓa is unconstitutional, mana ba constitution ne ya ce ai karɓa karɓa ba, amma aikinmu ya nuna karɓa karɓa ake. Ba wai a Najeriya kaɗai ba, ko a jihar Kano, idan gwamna aka yi ɗan Kano Central, in zaɓe na gaba ya zo, za ka ga an fitar da ɗan Kano ta Kudu ko ta Arewa. In an yi gwamna ɗan Kano ta Tsakiya, to sai ka ga mataimaki an ɗauko daga Kano ta Kudu ko Kano ta Arewa. To me hikimar haka? Saboda kowane ɓangare su ji ana yi da su, kowane ɓangare a kai musu alherin. In gwamna yana ɗan Kano ta Tsakiya ne, to ya gina yankinsa. In ɗan Kano ta Kudu ma ya karɓa, shi ma ya me? Ya gina yankinsa. In da Arewa ya karɓa, shi ma ya gina yankinsa. To haka in an zo Najeriya, in ɗan kudu ne yake mulki, kudu ta ji daɗi. Ba wai ya mai da arewa baya ba, amma dai dole kudu tafi daɗi. Wannan dole ne, gaskiya kenan. Kamar yadda in ɗan arewa ne, in shi ma waye ne mai hankali, lokacin da yake mulki ina tafi daɗi? Arewa. Wai ana mu gani a ƙasa, ana biki a gidan sukare, ya ce mu gani a ƙasa. To wannan shine gaskiya, saboda in ba da haka ba, wani wajen za a yi ta yi babu su. Da haka wannan abin, ko da ba constitution ne ya faɗa a yi haka ba, amma abin ya dace da hankali. To amma sai ka ga wani wawa ne, bai da wayo, lokacin da yake mulkar jama'arsa sun sha wuya, ya fi jiyar da wasu daɗi, ko ba haka ba? To su kuma ranar da ɗan wasun ya fara mulki, shi kuma dole zai jiyar da ƴan uwansa daɗi. Sai kai kuma naka su zo suna ta kuka, ai mu ba ai mana ba. Yo, ba naku yayi ba? Hauka yake sai rarumo ya kawo muku, shi ba zai kai gidansu ba. Wannan shine abin da ya kamata mu waye a kansa. Duk lokacin da namu ya samu, to lalle ya tsaya ya mana abin da ya kamata, domin wallahi in bai mana ba, in na wasu ya samu ba zai mana ba. Kuma kar mu zagi kowa, kar mu yi kuka da kowa, mu yi kuka da wa kanmu. Kar mu yi kuka da kanmu, kowa mu yi kuka da kanmu. Kai ne kai wa kanka mugunta, kuma sai ka zo ka ce wani ya maka, ba kai wa kanka adalci ba. An gane ko? To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai amfane ka kai kwaɗayin sa, kar ka bari a bakka a baya, kar ka zama dolo. Malamai suka ce ma yanfa'uka fi salihi dinika wa duniyaka, duk abin da zai amfane ka wajen gyara duniyarka da lahirarka. An gane ko? Shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi kaidi ba, kawai sai ya kawo ma na kira, ihris ala ma yanfa'uka, kayi kwaɗayi, kayi ƙoƙari, kayi ƙwazo wajen duk abin da ka san zai amfane ka. Wasta'in billahi, amma ka nemi taimakon Allah, wala ta'ajaz, kar kai lalaci, kar kai raki, kar kai dolanci. Ma'ana duk ƙoƙarin ka kar ka manta da neman taimakon Allah.
Amma kada ka ce ai kai ka dogara ga Allah ka ki ƙoƙari, wannan kuma ba dogaro da Allah ba ne. Ka yi iya ƙoƙarinka kuma ka dogara ga Allah, ka nemi taimakon Allah. An gane ko? Kuma kar ka zama malalaci, kar ka zama na kashin baya. Sai annabi ya ce wa in asabaka shay'un, idan kai iya abin da kake iyawa sai kuma wani abu ya kubuce maka, sai ya zama abin da ba shi kake so ba ya same ka, fala taqul, kar ka ce law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, ai da na yi kaza da kaza da kaza sun faru. A'a, kar ka ce haka. An gane ko? Kai ne kana da sana'a, kana da tattali, kana da ƙoƙarin nema, kuma tare da haka sai talauci ya dame ka, to kar ka ce da na yi kaza da na yi kuɗi. A'a. An gane ko? Amma da bacci kai baka da sana'a, kana bin inuwa daga nan sai nan, sai talauci ya danne ka, ai daman dole me kake so ka samu daman kai? Daman kana son kai wani abu ne? Ai da ka shirya kai kuɗi ba za ka rinka bin inuwa daga nan kana tashi kana koma a can ba, kana ɓata rayuwarka. Wannan lokacin da kake zaman banza da shi, shi mutane suka yi amfani da shi suka nemi kuɗi da shi. Wa ka fi son zaman inuwa? Wa ka fi son hutu? Amma mutane suka haƙura da zaman inuwarsu, suka haƙura da hutunsu, suka tafi kasuwa, suka yi gumi, suka je wajen sana'a, suka yi gumi, sai suka samu kuɗi. Kai kuma sai ka zo kana zaman banza ka ce za ka yi kuɗi, ba za ka yi kuɗi a haka ba. To amma da mutum zai yi riko da sababi, duk abin da ya kamata ya yi yayi, sai bai samu biyan buƙata ba, to a nan sai ya sallama wa Allah, sai ka ɗauka haka Allah ya ƙaddara, haka ya so ya ganka, baka da wata dabara. To shine annabi ya ce wa in asabaka shay'un, in kai iyayenka sai wani abu ya same ka wanda ba shi kake so ba, fala taqul, kar ka ce law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, da na yi kaza da kaza da kaza ya faru. Walakin sai dai kul ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala, haka Allah ya kaddara, kuma shi Allah duk abin da yake so shi yake aiwatarwa. Sai manzo Allah ya ce fa inna law, domin ita kalmar law da taftahu amala shaytan, ita take buɗe ƙofar ayyukan shaytan. Domin daga wannan laulau din, to in baka wasa ba sai ka wayi gari ka shiga wani mummunan yanayi kuma. Kila sai a koma cewa to in haka ne ka je wajen malam wane ya duba maka ma, ka je ka nemo taimako wajen wane. To tun daga wannan lauɗin da ka buɗe shikenan ka gangara. Allah ya tsare mu. Mala ya ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai matsaloli, ma'ana abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kula da su da kyau. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayataini fi Ali Imran, fassara ayoyin nan guda biyu duk na cikin suratu Ali Imran. Fadin Allah madaukakin sarki, allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Duk waɗannan ayoyin guda biyu a cikin suratu Ali Imran da suke, da haka duk suna nuna law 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 da aka faɗa a cikin su ba daidai ba ne ba, kuma wanda suka faɗe su munafukai ne. Da haka kai ma ka guji faɗar su dan kar ka zama kamar su idan abu ya faru da kai. Athaniya, mas'ala ta biyu, annahyu sarihu, hani qarara a fili, an qauli law, game da faɗan law, idza asabatka shay'un, idan wani abu mummuna ya same ka, kai ko da ma kyakkyawan ne. Domin wani lokaci mutum zai samu 100,000 misali, sai ce ai da na yi kaza ma da 200,000 zan samu. Ƙarya kake yi, daman ɗarin ce rabanka. To ita dai lau ko ma me ya same ka, mai kyau ko mara kyau, to kar ka buɗe ta, kar ka ce da na yi kaza. A'a, kawai haka Allah ya kaddara, wannan shine rabanka. In kuma baka samu ba ne, to haka Allah ya kaddara, tunda kayi abin da ya kamata kayi na riko da sababi baka samu ba, to kaddara ta riga fata, Allah ne bai kaddara zaka samu ba. الثالثة مسألة أكو تعليل المسألة بأن ذلك يفتح عمل الشيطان. أم faɗi dalilin da yasa aka hana wannan faɗan lauɗin, saboda faɗan lauɗin yana buɗe me ƙofar ayyukan shaiɗan. Daga nan ne mutum yake fara samun raunin imani, daga nan sai ya fara shiga tsubbace-tsubbace, tsafe-tsafe, camfe-camfe. Kayin ba a wasa ba ma daga ƙarshe sai zuciyarsa ta yi me, ta yi asu ɗaya bai tsammani, kawai ya ɗauka shi ba mai sa'a ba ne, shi ba zai samu ba, sai ya daina nema. To da shige shedan ya kai ka nan ya gama da kai, dama haka yake so. An gane ko?
Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, al-irshadu ila al-kalam al-hasan. A dunkule wannan darasin yana koyar da mu faɗar kyawawan kalmomi. Kullum ka zama mai faɗar kyakkyawar kalma, ka zama mai alfalu, fata nagari. An gane ko? Manzo Allah yana son fata nagari, baya son camfi, baya son mummunan magana. An gane ko? Duk lokacin da zaka faɗi wata magana daga bakinka ta zamo mai kyau ce. To wannan yana daga cikin abin da darasin yake koyar da mu. Kar a ji wata kalma ta sarewa, kar a ji wata kalma ta kasala, kar a ji wata kalma ta tsoro, kar a ji wata kalma da take nuna koma baya. A'a, kullum a rinka jinka da kalmomi mai wanda suke sanya kyakkyawan fata, suke ƙarfafa gwiwa, suke nuna jarumta, suke nuna gaba dai gaba dai, ba karaya, ba sarewa. An gane ko? Na taɓa ganin wani fim ɗin barkwanci, wai mafarauta ne suke zaune, an je dawa an dawo, to shine sai 'ya'yansu suke kwaikwayonsu. Kun san ai mafarauta suna yin kirari ko? Wannan ya zo ya ce sai ni kaza, sai ni kaza. To su mafarautan ga su can a zaune suna hutawa, sai ga 'ya'yansu a gefe, sai 'ya'yan kowa yake tashi yana kirari. Wannan ya tashi ya ce sai ni zaki. To idan wanda ya tashi ya ce sai shi zaki, sai babansa ya ji daɗi ya ce in wane kenan. Domin kun san kalmar zaki a wajen Bahaushe kalma ce da take nuna me? Jarumtaka da girma. Har sarakuna yanzu idan ka ji, zaka ji zaki ake cewa. Satin nan na ziyarci wata masarauta, na je muka yi sallah da sarkin. Kai tsaye na ji ana cewa sarkin zaki. Kuma na sha ji a wajen sarakuna da yawa, sarakuna ma ana gaya musu haka. To haka maharba, haka nan mafarauta. Ita kalmar zaki a wajen Bahaushe kalma ce da take nuna me? Jarumta da isa da girma. To da haka shi wannan uban da ya ga ɗansa ya tashi ya ce ihu sai ni zaki, ya ce in wane kenan, wane kenan, sai ya ji daɗi. Sai shi ma ɗaya ya tashi sai ce ihu sai ni damusa, shi ma babansa ya ji daɗi, ya ce wane kenan, ɗana ya ji daɗi. Wannan ya tashi can, sai ɗaya ya tashi ya ce ihu sai ni biri. Sai ubansa ya tashi rai a ɓace ya ce habawa ne, ka rasa da wanda za ka yi kirari sai biri, ko ma ka sake. Sai ce ihu sai ni kare, sai ce dawo birin, dawo birin. To kaga kalma mai kyau tana sa duk wanda yake tare da kai ma ya ji cewa wannan abokin tafiya ne. Amma kullum kai baka da kalmomi sai na kasala, sai na sarewa, sai na kuka, sai na wash. Aba, to duk wanda yake tare da kai ma sai ci kai wannan ba abokin tafiya ba ne. Kullum ni kuka shi mutuwa. Ma'ana kullum kai ne kenan maganganunka yau dai ba daɗi, yau dai ka a ba a son mutum ya zama haka. An gane ko? To da haka wannan hadisin yana koyar da mu, ko wannan babin yana koyar da mu faɗar kalmomi masu kyau. Bahaushe ya ce fata na gari lamiri. Shi abu koda a ce kana ganin zai wahala ka samu, kakka da rai, sa fata. Shi yasa zaka ga al'ummomin da suka ci gaba banda mu, mu ɗaiɗaiku ne a cikin mu suke da wannan. Kowa yana da hadafin me yake so ya zama. Wallahi kuma da yawa cikin mutum 100, 95 duk wanda ya ce ina son in zama kaza tun yana yaro, to sai ya zama. Ni dai balillahi alhamdu, tun ina yaro sha'awata in zama malamin addini mai karantarwa, kuma alhamdulillah. Ba na manta wata rana ina secondary school, jiniya, ban shiga siniya ba lokacin. Wata rana mahaifina ya kira ni ya ce me kake so ka zama? Sai na ce malami nake so in zama. Wallahi abin da ya ce min lokacin, Malam Lawan Abubakar na Kaduna yana da rai, sai ya ce to za a yi Lawan Abubakar biyu kenan a Kaduna da Kano. To da yawa idan mutum yana da hadafi, za ku ga hatta a hanyar koyarwa, yaro tun yana ƙarami ana sa masa wannan a rai, me kake so ka zama? To amma yanzu galibi iyaye ba su damu da wannan ba, malaman ma a makaranta ba su damu da wannan ba. Saboda duk lokacin da kake da manufa na so ka zama wane, to wannan zuciyarka nan take ta karkata, duk wani ƙoƙari nan kake karkata, in addu'a za ka yi nan kake karkata, in wani ne zai maka nan yake karkata, to sai ka ga buƙatar ta biya. Amma kawai mutum ya zama jambola a rayuwa, shine bugatan bugatan, bai ma san ina ya fito ba, bai ma san ina, to ƙarshe haka za ka ƙare ka lalace. To da haka iyaye masu tarbiyya, ku rinka Sa wa 'ya'yanku irin wannan tunanin a zuciya. Ku tambaye su ku ji me suke so su zama. In sun faɗa, ku rinƙa yi musu addu'a kuma ku rinƙa taimaka musu. Akwai wani babban mutum a garin nan, ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, ba laifi in na kira sunansa, Dr. Aidi Ahmad. Dr. Aidi Ahmad asalin mai asibitin urology ɗin nan, asibitin urology asali nasa ne, Asma'u Memorial ko a wajensa gwamnatin Shekarau ta saya ta mai da shi asibiti. Yana cikin board of trustee ɗinmu na Usman bin Affan. Dr. Aidi Ahmad dattijo ne cikin manya a wannan gari namu mai albarka, Allah ya ji kansa da rahama. Wata rana ya kira ni, na je gidansa muke hira, sai yake bani labarin wani ɗansa, ya ce yanzu injiniya ne. Sai ce, "Malam, ka sanya aka yi zama injiniya?" Sai na ce, "A ranka ya daɗe, aka yi zama?" Ya ce, "Tun ana gina min gidan nan, idan ma'aikata sun zo sai ya zo shi sai ya yi injiniyanci, shi sai ya yi aiki." Ya ce lokacin nake siyo masa kayan injiniyoyi na wasa. Ya ce to yanzu magana da nake maka ya zama injiniyan na gaske babba. To za ku ga idan yaro ya ce likita yake so ya abin nan ya zama, ka rinka siyo masa 'yan sirinjai da 'yan kayan likitoci na wasa. Tun yana na wasan abin yana da shiga ransa, kana masa addu'a zai zama. Shi yasa su Larabawa tun a asali su ba ma tun a wai sai yaro ya girma ba, su tun a suna suke sa wa yaro sunan da suke so ya zama. Domin duk sunayen Laraba in zaka fassara zaka ga ma'ana ce ta abin da ake so mutum ya zama a gaba. Musamman sunayen mata, Aisha, Fatima. Aisha ana nufin wacce ake so ta yi tsawon rai, sai su sa mata Aisha. Mu ma Bahaushe yana da irin wannan al'ada a baya, amma yanzu duk mun watsar. Fatima ana nufin wacce za ta haifi 'ya'ya da yawa ta rinka yayewa. Ta daka su suna da wannan, amma mu an bar mu a baya ta fuskar wannan, duk mun sake. To da haka mu dawo cikin hayyacinmu. Fata na gari lamiri, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Da haka lalle a rinka jin kalmomi masu kyau daga bakinka, fata na gari daga bakinka, to wannan yana sa Allah sai ya cika maka burinka na wannan fata na garin. Amma kar a rinka jin munanan abubuwa daga bakinka. Idan kana faɗar munanan abubuwa, to a ƙarshe sai sun cimma. An gane ko? Kai wallahi yau garin ba daɗi, kai a'a, kullum kai dai babu daɗi, wallahi ni yau kaza ma, kullum koke, to ba za ka taɓa ganin haske ba a rayuwarka. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, al'amru bil hirsi, umarni na dagewa da kwaɗayi, alama yanfa'u, bisa ga duk abin da zai amfani, ma'al isti'anati billahi, tare da neman taimakon Allah. As-sadisa, mas'ala ta shida, annahyu an diddi zalika, hani gaburan aikata kishiyar haka, wa huwa al-ajaz, shine gajiyawa da raki da lalaci da mutuwar zuciya. Addinin Musulunci bai yadda da waɗannan ba. Kar ka zama malalaci, kar ka zama mai raki, kar ka zama ragon maza, kar ka zama mara manufa a rayuwa. Kullum ya zama kana da kyakkyawan manufa da kuma buri mai kyau. Kada ka taɓa tsammanin ba za ka samu ba, domin ba wanda Allah ya ce ba zai ba ba sai wanda bai nema ba. Wanda aka ba wa ɗin ba fin ka ba, ko ba haka ba? To wannan shine wani ya rinka ganin ai shi ba zai shi yasa yan jagaliya sau da dama suna bani mamaki, yan sai kayi sai kayi, kullum kai sai dai wani yayi. Ya kamata kai ma ka shiga gwagwarmayar kayi. Duk wanda kake cewa sai yayi, da shi ma a sai yayi ya tsaya da ba zai ba, amma shi ma sai ya shiga aka dama da shi. Tun yana yaro ya zo shi ma ya zama mai ubangida. Tun yana tsayawa a bakin ƙofa aka fara shigo da shi, har ya zo shi ma yau ya hau kan kujerar. To haka ake so a rayuwa. Kar ka ɗauka in kai a kasuwa kake kana dako ba za ka zo ka fi kowa kuɗi a kasuwa ba, za ka iya fi. Sa abin a ranka, dage, yi addu'a, yi aiki tuƙuru. In kai ɗalibi ne, kar ka ɗauka ba za ka zama malami ba, sai ka zo ka fi malamin ka ma. Kawai yi riko da sababi, dage, yi aiki, kuma yi addu'a, shikenan. Wannan ita ce ƙa'ida. Yanzu shugaban ƙasa mai ci na yanzu, da kun san tarihinsa na siyasa za ku sha mamaki. Ku je ku karanta tarihi ko ku bibiyi ko da hotuna ne na MKO Abiola. Yaron Abiola ne. Lokacin da Abiola yake gwagwarmayar neman mulki, shi yana 'yan baya can a baya za ka rinka hango shi. Amma da ya zo ya dage, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, ya zo ya yi gwamna, ya zo ya yi sanata, ayi ba ayi ba, yau gashi shine shugaban ƙasa. To wannan shine abin da ake so, ka zama kana da fata mai kyau. Ba wanda ya yi wanda ya fi ka.
Wasu ma gatan da kake da shi na waɗanda suka zama wasu a yau kafi su gata. Wasu a marayu suka tashi, kai da iyayenka. Wasu ba su da mataimaki a rayuwa in ban da Allah. Kai bayan Allah kana da mataimaka, iyayenka suna da rai, ƙila kana da wani babban wa mai dafa ma, amma duk da haka ka zama malalaci, rago, ka ƙi yin abin kirki a rayuwa, ka cuci kanka. Wani da ya zama abin da ya zama ma miskini ne, ma'ana ba mai cikakkiyar halitta ba ne. Wani za ka ga gurgu ne amma ya zama wani. To kai da ƙafafuwanka biyu sai ka kasa zama? Wani makaho ne ya zama wani, kai da idonka biyu sai ka kasa zama? Wani bai da hannu guda amma ya zama wani, kai da hannuwanka biyu sai ka kasa zama? Sai dai in baka yi riko da sababi ba, sai dai in baka bi hanyar da ake bi a samu ba. An gane ko? To idan ku kaga ka bi kayi baka samu ba, to sai ka haƙura, wannan ƙaddara ka kenan. To shi kuma ƙa'idar Allah, zai wahala ka roƙi Allah 1000 ya baka 100. Mafi yawanci in ka roƙi Allah 1000 sai ya baka, in ba zai baka 1000 ba sai ya baka 800. Idan kai yunƙurin ka zama shugaban ƙasa baka samu ba, ko a mataimaki ka ƙare ba ka kai ba? Ko a sanata ka ƙare ba ka kai ba? Amma ana magana ka zama shugaban ƙasa, kana ka zama dagaci, ka zama mai unguwa, to ina za ka kai? Ba inda za ka kai, ka lalace. Ina fata an gane. Shi yasa Bahaushe ya hikima zance ce in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da me? Da babban masaki. Babban masaki, saboda shi Allah karimi ne, ba abin da ya gagara ya baka. Duk abin da kai kake ganin mai wahala mai girma, a wajenka ne yake da wahala yake da girma, shi a wajensa mai sauƙi ne, mai sauƙi ne. Ba na baku labarin wani ƙabila ba, za a yi masa sarkin ƙabilarsu a Kano, sai wani ya ɗauke shi ya kai shi wajen boka. To shi irin local bokan nan ne, 200 500 ake bashi. Wannan mutumin sai ya kawo 2000 ya bashi, ya ga kuɗi sun yawa boka. Ranar kasuwa dawa ta nama, sai ce bari ma za a yi maka addu'a, sarkin Kano za ka zama. Shi ne wannan ƙabila ya ɗora hannu a kai ce kai sarkin Kano ba masa wa Allah ba. Wai shi yana ganin abin yayi yawa yayi girma. Ta Baba Suda shi kuma wani an ba shi wuridin kuɗi, yana ta wuridi yana ta wuridi, aljanin ya bayyana. Da aljanin ya bayyana sai ya tsorata shi. Aljanin ya ce me kake so? A madadin ya ce arziki sai ya ce aski. Kawai sai aka ba shi zabira irin local jakan nan ta wanzamai, ya je ta aski. To kaga ka zama kana da babban ɗumuh, ma'ana kana da himma maɗaukakiya. Shi yasa masu hikima suka ce ala azami qadaril mar'i ta'til azaimu wa ta'ti ala qadaril karimil makarim. Gwargwadon ƙwazonka gwargwadon girmanka, gwargwadon azamarka gwargwadon ɗaukakarka. Amma in ka zama malalaci kana buga local champion, sai ka ƙare a unguwarku ba a ji ka a ko'ina ba. Amma ka zama kana buga international champion na ƙasa da ƙasa, burinka a ji ka a duniya, burinka kai ma tutar ka falfala yadda ta wani ma ta falfala. Amma a aikin alheri, sawa'an a ilimin zamani ne, a ilimin addini ne, a neman na kai ne, sana'a, a arziki ne, ka zama kana da himma. An gane ko? To amma idan mutum ya zama bai da himma, to shine sai kaga ƙananan abubuwa suna isassa. Shine mai muqama ya ce yaquluna inna jamalal fata wa qimatuhu adamu rasiqu wa ma in yazinu suwal muksirina wa man daudu sududihi shamiqu wa amma al faqiru fa khairul lahu min al adabi al qurs wal qamiq. Yace dolo wawa shine wanda kololuwar burin sa ya ci waina da miya, shi buƙata ta gama biya. Inda an ci waina an ci miya an koshi, shi buƙata ta biya. Ko a nan ma ruwa kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba ina. To wannan ba irin su duniya take buƙata ba. Duniya tana buƙatar mutanen da za su zo da wani abu wanda bayan tafiya su za a amfana shekara 100, 200, 300, 500. Yanzu sahabbai ana baka labarin su sai ka ɗauka jiya jiya suka mutu, amma shekara 1000 ce fa da wani abu baya, amma har yau ba su daina yayi ba. Ba ka san ba wasa suka yi ba, da sun yi wasa yayin su ya kai haka? Ba zai kai haka ba. Yanzu mutum nawa ne a unguwarku ya mutu sati 2 an manta da shi? Me ya ja? Rashin himma ne da rashin ƙoƙari da rashin ƙwazo a rayuwa. Babu babban buri Na san a assasa wani abu na alkhairi da za a tafi a bari. Amma sahabban nan lokacin da babu jirgin sama, babu intanet, babu tauraron dan adam, babu kaza, babu kaza, labarin su sai da ya kai ko ina a duniya. Ba kuma jarida ce ta yada ba, ba intanet ne ya yada ba, ba live aka sa na Facebook ake ganin su ba. Himma ce da ƙoƙari da yi dan Allah, shi kuma Allah ya baza abin. To haka ake so mu ma mu zama. Allah madaukin sarki ka datar da mu. Allah kar ka samu mu zamo masu mutuwar zuciya. Allah kar ka samu mu zamo masu gajeren tunani. Allah ka sanya mu mu zamo masu dogon zango na tunani da dogon zango na manufofi na yada alkhairi. Allah madaukin sarki ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Za mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.